Cikakken kyawun manzan Allah bai bayyana idanu sun gani ba. Walau zahara lana tamama husnihi, da a ce cikakken kyawun manzan Allah ya bayyana mana, to lama a daqat a'yununa ru'yatahu, da idanunmu ba za su iya kallon Annabi Muhammadu ba. Menene zai sa idan wato idanunmu ba za su iya kallon manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama? Sabida in an ce maka subhatul jalali, misali Annabi Musa alaihi salamu, lokacin da ya je munajati da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Annabi Musa ya ce wa Allah, "Ya Ubangiji, ka nuna min kan inganka." Me Allah ya ce masa? Qala lan tarani walakin unzur ila aljabali fa in istaqarra makanuhu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa karra Musa sayka falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minina. Annabi Musa bai ga Allah ba, amma kuma ya tabbata fil asar sahihi cewa Annabi Musa ya kai kwana 30 ba mai iya kallon tsaban idanunsa, saboda duk wanda ya kalli tsaban idanunsa dai faɗi mutu ne, saboda subhatul jalali na hasken Allah tabaraka wa ta'ala. To in Annabi Musa da bai ga Allah ba haka ta faru da shi, ina ga manzan Allah wanda shi ma zagal basar wa ma daga, haka Alqur'ani ya faɗa mana. Idon manzan Allah bai kauce ba, bai yi ɗagawa ba. Shine huwa allazi yastati'u bi bashariyatihi an yata'arrada lil anwar al ilahiyya. Annabi shi kadai ne da bashariyarsa zai iya kallon hasken Allah ba tare da ya daddage ba.